Idan wannan shine farkon shigowarka wannan YouTube channel namu mai albarka, Hausa MK News, to ka danna mana subscribing, kana ka danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon aiki. Mun gode.
Masu saurare, barkanmu da warhaka. A cikin shirin za ku ji cewar yayin da Falasɗinawa ke ci gaba da murna, ana fatan yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Hamas za ta kawo ƙarshen yaƙin baki ɗaya. Masu hasashen yanayi sun ce an samu sauƙin iska a California da zai taimaka wajen rage yaduwar mummunar gobarar Los Angeles. A Najeriya, ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasar ASUU ta bayyana damuwa kan ƙudurin gyara dokokin harajin Najeriya na 2024.
Gwamnati tana ƙoƙarin ta rushe wannan asusu ne, kuma idan har gwamnati ta cimma burinta, to za a sami koma baya mai yawa a kan jami'o'inmu da polytechnics ɗinmu da colleges of education ɗinmu.
Ƙungiyar masu fatauci da kiwo da sarrafa naman shanu ta Najeriya ta yi kira ga gwamnonin jihohin Arewa samar da tsarin da zai bunƙasa harkokin kiwo.
Wuraren da aka ware don dabbobi su kiwo, a tona rijiyoyi borehole manya-manya, a shuka ciyayi, ya zama rani da damana makiyayanmu za su ciyar da dabbobinsu.
To shirin na ɗauke da waɗannan da ma ƙarin wasu rahotanni, amma sai na fara da karanto maku labaran duniya. Suna na Rabi'atu Kabarinka. Ana fatan yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Hamas za ta kawo ƙarshen yaƙin da aka kwashe wata 15 ana yi. An cimma yarjejeniyar bayan tattaunawa mai zurfi gaske a Qatar. Mataki na farko na yarjejeniyar zai fara aiki daga ranar Lahadi, wanda zai kwashe kwana 42, inda za a saki wasu daga cikin waɗanda aka yi garkuwa da su a Gaza da kuma fursunoni Falasɗinawa bayan Isra'ila ta janye dakarunta daga wasu yankuna. Idan har an samu nasarar cika waɗannan sharuɗa, hakan zai ba da damar ci gaba da tattaunawa domin kawo ƙarshen yaƙin baki ɗaya. Ana ci gaba da murna a Gaza bayan al'ummar yankin sun samu labarin yarjejeniyar da aka cimma. Al'umma sun riƙa yawo bisa tituna suna murna tare da ɗaga tutar Falasɗinawa, duk da dai wasu rahotanni na cewa Isra'ila ta kai hare-hare ta sama a wasu wurare.
Wannan ƙungiya ta haɗin kan.
Yadda Falasɗinawa ke murna kenan, inda suka riƙa cewa Allah yi wa ƙasar mu albarka, 'yan ƙasar mu masu ƙarfin zuciya, za mu shiga aljanna. Su ma iyalan waɗanda aka yi garkuwa da su a Gaza sun nuna farin cikinsu, sai dai sun nuna kuma fargaba na cewa akwai yiwuwar a kasa cika dukkan sharuɗan da aka cimmawa a yarjejeniyar. Shugabannin duniya ma sun yi murna da wannan mataki. Shugaba Biden ya yi amfani da jawabin sa na bankwana domin gargaɗin Amurkawa kan haɗarin da ke tattare da ba wasu tsirarin mutane attajirai muhimmanci a mulki. Mr. Biden, wanda zai sauka daga mukami nan da kwana 5, ya ce ba attajirai damar da ta wuce iyaka barazana ce ga Amurka.
He said that this was something that was a direct danger to the democracy.
Wakiliyar BBC kenan take cewa ya ce hakan yana da hatsari kai tsaye ga demokuraɗiyya da kuma haƙƙin Amurkawa. Ya kuma yi kakkausan suka ga kamfanonin shafukan sada zumunta kan yin watsi da binciken gaskiya, inda ya ce sun bar Amurkawa cikin duhun kai ta hanyar yada labaran da ba na gaskiya ba. To labaran duniyar na zo maku ne daga nan sashen Hausa na BBC. An samu sauƙin iska a California, inda ya baiwa ma'aikatan kashe gobara damar samun hutu yayin da suke ci gaba da ƙoƙarin shawo kan mummunar gobara a Los Angeles. Masu hasashe sun ce iskar teku kuma za ta kawo danshi a cikin kwanaki masu zuwa da zai ƙara kawo sauƙin yanayin da ake ciki.
The weather that we've actually observed has been all good news. We're all
Ɗaya daga cikin masu hasashen kenan, James White, yake cewa mun gode Allah, yanayin da muka yi hasashe labari ne mai daɗi, saboda an wuce lokacin da ake fuskantar gagarumar barazana. Gobarar, wacce ta fara sama da mako guda, ta kashe akalla mutane 24 tare da barnata manyan yankunan birnin, inda har yanzu mummunar gobara ke ci gaba da ci a wasu yankunan. Alamu na nuna cewa shugaban Koriya ta Kudu Yoon Suk Yeol, wanda aka kama a ranar Laraba, ba zai iya halartar yini na biyu na tambayoyin da ake masa kan cin hanci da rashawa ba. Lauyan shugaban da aka tsige ya nuna cewa ba shi da lafiya.
Mr. Yoon ya kwana a tsare bayan da ya ƙi amsa wasu tambayoyi bayan da aka kama shi a harabar fadar shugaban ƙasar. An tsige shugaban ne bayan yunƙuri na yin amfani da dokar soji a watan da ya gabata. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, bayan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotanni. Bayan ɗaukar dogon lokaci ana kai komo domin shiga tsakani da cimma yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Hamas, a ƙarshe an cimma yarjejeniya a jiya Laraba. Qatar da ke sahun gaba a wannan ƙoƙari ta sanar da yarjejeniyar za ta fara aiki a ranar Lahadi mai zuwa. Falasɗinawa a Gaza da sassa daban-daban na duniya sun yi murnar wannan lokaci. Ga rahoton da Badriyya Tijjani Kalarawi ta haɗa mana.
Yadda aka yi wasan tartsatsin wuta a birnin Hebron da ke yamma da gabar kogin Jordan kenan. Wani ɓangare na murnar jin sanarwar cimma yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Hamas. Daukacin Gaza ta ruɗe da suwa da kukan farin ciki a lokacin da aka sanar da wannan lamari bayan shafe watanni 15 ana gwabza yaƙi tsakanin Isra'ila da Hamas da kuma yunkurin tsagaita wuta a lokuta da dama da ba a yi nasara ba. A ƙarshe dai a jiya Laraba an cimma wannan yarjejeniyar ta dakatar da buɗe wuta tsakanin ɓangarorin biyu a wani yanayi mai tsauri da masu shiga tsakani suka ce ba su taɓa gani ba a ɗan tsakanin nan. Firaministan Qatar Sheikh Mohammed bin Abdulrahman Al Thani, da tun da fari ke jan ragamar sasancin, ya ce a ranar Lahadi mai zuwa ne yarjejeniyar za ta fara aiki.
We are committed. We will continue to do everything we can.
Ya ce za mu ci gaba da ƙoƙari domin ganin an yi amfani da dukkan sharuɗan da aka gindaya domin ganin wannan yarjejeniyar an fara aiki da ita ta kuma ɗore. Za mu yi aiki tare da abokan hulɗarmu. Muna fatan wannan zai kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali. Muna fatan ba za a samu wani cikas da tabbatar da ba a samu wata matsala ba wadda za ta janyo rushewar wannan yarjejeniyar. Shi ma shugaba Biden na Amurka ya ce yarjejeniyar za ta ba da damar shigar da agaji ga dubban Falasɗinawan da ke tsananin buƙatar taimakon a Gaza. Sannan kuma waɗanda aka yi garkuwa da su tun ranar 7 ga watan Oktoba za su shaƙi iskar 'yanci. Jagoran tawagar shiga tsakani mai wakiltar Hamas, Khalil Alhayya, ya ce an cimma wannan nasara ne sakamakon jajircewa da tsayin daka da Falasɗinawa suka yi, ya kuma ƙara da cewa Hamas da Falasɗina ba za su taɓa yafe izayar da aka sanya yankin su a ciki ba.
وباسم أهالي الشهداء والجرحى والمكلومين.
Ya ce a madadin 'yan uwa da iyalan shahidan da aka kashe da waɗanda suka jikkata, a madadin dukkan wani ko wata da lamarin nan ya shafa, da duk wani jini da aka zubar, da hawayen 'yan uwanmu, da halin kuncin da aka sanya mu, ina mai tabbatar da cewa ba za mu taɓa mantawa da abin da aka yi mana ba, kuma ba za mu taɓa yafewa ba. Ina magana ne da yawunmu baki ɗaya cewa ba za mu taɓa yafewa akan baƙin ciki da kuncin da aka sanya mu a ciki ba. A wurin taron manema labarai an tambayi sakatariyar yaɗa labaran fadar White House Karine Jean-Pierre ko ya kamata a jinjina zababben shugaban Amurka Donald Trump kan cimma wannan yarjejeniyar, sai ta kaɗa baki ta ce:
Everybody's going to want some credit.
Kowa zai so a ce an yaba masa ko shine tsanin da aka taka aka kawo nan. Daman hakan lamarin yake idan an yi wani abu mai kyau, amma dai na san cewa tun a watan Mayu na shekarar da ta gabata shugaban kasa yake ƙoƙarin ganin an cimma yarjejeniyar tsagaita wuta. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya gode wa gwamnatin Biden, inda ya ce an cimma yarjejeniyar ta ƙarshe ne sakamakon shugaban na Amurka mai barin gado can Deir al-Balah da Khan Yunus da wasu sassa na Gaza da kuma Rafa da ƙasashe irin su Masar kamar Yemen da Siriya da Lebanon da kuma wasu sassa na Gabas ta Tsakiya. Ana can ana ta shagulgula da taya Falasɗina murna wannan yarjejeniya da aka cimma da kuma ake fatan za ta ɗore.
Rahoton da Badriyya Tijjani Kalarawi ta haɗa mana kenan. To kuna tare ne da sashen Hausa na BBC. Ƙungiyar Malaman Jami'o'i ta Najeriya ASUU ta bayyana damuwa kan ƙudurin gyara dokokin harajin Najeriya na 2024, wanda ta ce wata kutun gwila ce ta kashe asusun tallafa manyan makarantu na TETFund. ASUU ta ce yunkurin idan ya tabbata zai janyo gagarumin koma baya ga ci gaban da aka samu a jami'o'i da manyan makarantun gwamnati a Najeriya. Farfesa Abdulkadir Muhammad shine shugaban ƙungiyar shiyar Kano, kuma ya shaida wa Zaharaddin Lawan cewa bayan nazari da suka yi akan ƙudurin gyara dokokin harajin, sun gano sashen da zai haifar da matsala ga ilimin jami'o'i.
Akwai asusun tara kuɗaɗen haraji wanda ake amfani da shi ake inganta tsarin manyan makarantu na gwamnatin tarayya da gwamnatin jihohi wanda ake kira TETFund. Ana samun kuɗaɗen wannan asusu ne daga haraji da ake ɗauka daga kamfanoni, duk shekara ake tara waɗannan kuɗaɗe. To wannan doka ta kawo tsarin cewa daga wannan shekara mai zuwa duk kuɗaɗen nan da ake tattarawa ake kaiwa wannan asusu, a wannan shekara kashi 50 kawai za a saka a cikin wannan asusu. Sannan daga shekara ta 2026, 2027 za a dinga ba wannan asusu kashi 60 cikin 100 na wannan haraji da ake karɓa. Daga nan kuma zuwa shekara ta 2030 wannan asusu ba za a saka mushi ko kwabo daga cikin kuɗaɗen da ake karɓa na haraji ba, amma wai a faɗar gwamnati, ita gwamnati za ta dinga ba wannan asusu kuɗi daga cikin tsarin bajet da take yi. Gwamnati tana ƙoƙarin ta rushe wannan asusu ne, kuma idan har gwamnati ta cimma burinta to za a sami koma baya mai yawa akan jami'o'inmu da polytechnics ɗinmu da colleges of education ɗinmu.
Amma Profesa, kamar me madogarar ku na zargin cewa akwai wani shiri na ƙarƙashin ƙasa gwamnati za ta rushe TETFund?
To ai kaga wannan ya tabbatar mana da cewa abin da gwamnati take son yi shine tana son ta kashe wannan hukuma ne, tunda ta faɗa cewa daga shekara ta 2030 ba za ta ba TETFund komai ba. A yanzu wannan kuɗin da za a dinga karɓa za a dinga tura shi ne wannan banki da suke ƙoƙarin kafawa, watan bankin bawa ɗalibai bashi, watan NELFUND. Yanzu duk kuɗaɗen da za a karɓa nan suke ƙoƙarin su dinga turawa. Kuma tun kafin a kafa wannan NELFUND na ba ɗalibai bashi, ƙungiyarmu ta yi watsi da wannan tunani da ake da shi. Mun yi Allah waje saboda mun faɗa cewa ba alheri ba ne a ɓangaren ilimi a ƙasarmu ta Najeriya.
To amma ita gwamnati a baya ta musanta, ta ce babu wannan yunkuri da kuke zargi, kamar me yasa kuka dage yanzu cewa lallai akwai wannan batu?
To ai Malam Zahraddeen, idan ka je cikin wannan doka ɓangare na 56 section 3, za ka samu cewa wannan doka ta faɗa a fili cewa ga abin da ake so a yi daga shekara ta 2025 har zuwa shekara ta 2030.
To yanzu misali idan gwamnati ta kafe cewa lallai sai ta aiwatar da wannan al'amari, wani mataki ku ASUU za ku ɗauka?
To, bari mu fatan cewa gwamnatin ba za ta dage ba sai ta aiwatar. Shi yasa muka fito muka fara gaya wa al'ummar ƙasa da fatan cewa ita gwamnatin za ta saurari abin da muke faɗa da kuma abin da al'umma za su faɗa na cewa yin abin yana da illa. Amma idan har lokacin ya zo kuma a gwamnatin suka dage suka nace cewa sai sun aiwatar, to a matsayinmu na ƙungiya akwai hanyoyi da dama waɗanda za mu iya bi wanda cikin tsarin doka wacce dokar ƙasa ta ba mu dama domin mu tabbatar cewa wannan abu da gwamnati take son yi ba mu bari ta yi ba.
Shugaban ƙungiyar ASUU shiyar Kano, Farfesa Abdulkadir Muhammad.